A nan gurin bai ce ba arba'an arba'an ko khamsan khamsan, ballantana mutum ya kare akai. Saboda haka sai mutum ya yi alwala kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to ya kyautata alwala kenan. Da haka duk wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, thumma atal masjida, sannan ya zo masallaci, la yanhazuhu illa salatu, ba abin da ya fito da shi daga gidan nan ko office ko rumfarsa ta kasuwa sai sallah. Me yasa ka fito? Zan je masallaci jam'i. La yuridu illa salata, ba abin da ya nufata sai ya je ya sallan jam'i. Idan wannan ya zanto shine manufarsa, lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja, ba taku ɗaya da zai yi face sai an ɗaukaka darajarsa da shi, wa hutta anhu biha khati'a, face sai an kakkaɓe wani kuskurensa da wannan takun, hatta yadkhula al-masjida, har ya shiga masallaci a wannan matsayin. To amma da wani sharadi? Ba abin da ya fito da shi daga gida ko ofis ko rumfar kasuwa sai me? Sai sallah. Kai ne kake da alkawali na 12:30 a wani wuri, sai ka fito a cikin zuciyarka dan cimma wannan alkawali na 12:30. Da ka je bayan gama alkawali sai ga masallaci kusa da kai. Takun da kai daga gida ko rumfarka ta kasuwa zuwa wajen wannan alkawalin, kana da wannan ladan? Baka da shi. Amma idan ka je kai jami'i kana da ladan ka na jami'i. Amma in ka fito daga gida da manufar sallah, ka fito daga rumfar kasuwa da manufar sallah, kowane taku ɗaya da zaka yi ga wannan ababe guda biyu: ɗaukaka darajanka, kankare wani zunubi cikin zunubanka. Yanzu wannan kenan yana nufin manufa ko da takun mu zuwa masallaci din, wanda dama shine babin alakar da hadisin da babin la yuridu illa salata, ba abin da ya nufata sai me? Sallah. To idan ya nufaci sallah ɗin nan, sallar kawai da ya nufata, takun da duk zai yi za a ɗaukaka darajarsa a kakkaɓe wani zunubinsa, hatta ya dukul masjid, daga nan har ya shiga masallaci. Shi yasa wanda gidansa ke da nesa da masallaci yake jimlar takowa zuwa masallaci ba ƙaramin lada yake samu ba, ya fi lada sama da wanda gidansa ke kusa. In an zo sun yi jam'i, su duka suna da ladan jam'i daraja 27, amma shi wanda ya taho daga nesa yadi 100 baya daidai da wanda ya taka daidai yadi 50 kadai. Wanda yake yadi 200 ko kilomita 1 ko sama da haka baya daidai da wanda yake mai yadi 100 kadai, saboda wancan takunsa sun fi yawa. Saboda haka kabilar Banu Salima suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi hanzari cewa ga fulotai kusa da masallatanka, unguwar mu tana bayan garin Madina, ba mun izini mu zo nan gurin mu samu fulotai mu tare kusa da masallaci dan mu rinka halartar jami'i. Sai manzo Allah ya ce musu makanakum tuktab lakum asarukum, makanakum tuktab lakum asarukum, ma'ana ku zauna a inda kuke dan a rinka rubuta muku ladan taku da kuke zuwa masallaci. Ladan taku zuwa masallaci ai ba ƙaramin lada ba ne fa wannan. Fa iza dakhala al-masjida, idan ya shiga masallaci fa kana fi salati ma kana fi salatu hiya tahbisu, to ana rubuta masa ladan kamar yana cikin sallah, matuƙar sallah ce ta tsare shi a masallaci, ba abin da ya hana shi fita sai jiran liman ya zo a yi sallah. Wannan zaman jiran da yake wa liman shi kanshi lada ake rubuta masa kamar yana cikin sallah. Dan Allah ka ji irin wannan falala. Da yawa daga cikin yan uwa da sun zo masallaci, abin da zai ƙoƙari yayi mai ƙoƙari shine yayi tahiyatul masjid raka'a ne da yayi sai rinka waya, liman ya zo yana duba agogo, yana kallon ku, yana kallon agogo, a tayar da sallah ai maza tafi. Bayan an gama ka tafi kuma ka je ina. Ladan da zaka yi na jiran liman dan lada ne mai yawa. Wani kuma baya sai saiti daga gida, to ana kiran sallah 8 saura kwata, a tayar kuma 8 daidai, to ai minti 5 za ta kai da masallaci, sai zauna ya ci gaba da zaman sa minti 5 ɗin nan sannan ya taho. Kaga wannan zaman da ake a masallaci a samu ladan shi ya kubuce masa. Ashe abu ne mai falala. Ashe ya kamata idan na san cewa ma 8 za a tayar da sallah, za a kira 8 saura kwata, a ce tun 7:30 na zo masallaci. Awa nawa ne a ofis da kuma harkokina na duniya da kwangila da siyasa da yaƙin neman zaɓe, awa nawa ne dan girman Allah? Idan fa ana mitin na yaƙin neman zaɓe, kowa ya san lokacin farawa amma ba a masa lokacin tashi. To amma sallah kuma rabin awa kawai da zaka jira dan ka kankare abin da kai wajen yaƙin neman zaɓe, da ka kankare abin da kai a kasuwa, dan ka kankare mu'amalar ka, da ka kankare zage-zage na rayuwa da mutum ke ciki ko da lokaci, duk wanda ya bata ma daga kuntuwa ba a sallah. To ka zo ka yi aikin ladan mana ko ka cike wancan wuraren, sai ka zo ka jira a masallaci minti 30 kai ma ka samu ladan mai yawa. To minti 30 ɗin nan fa zaman jiran sallah, kaddara ka iya karatun Qur'ani sai ka ɗauko kana dubawa. Idan kai da ka ladan daban, idan ka duba kuma cikin Qur'ani ga ladan karatu ga ladan kallon Qur'ani, kamar yadda hadisin Abdullahi da Mas'ud ya nuna. Wato mai ko tilawa da ka kowane harafi dai lada 10, to wanda kuma zai duba to za a ba shi kowane harafi lada 10 kuma ga ladan kallo. Kallon Qur'ani din shi kuma shi ma akwai lada akai, kamar yadda Abdullahi da Mas'ud ya nuna. To kaga lada kan lada kenan.
Wanda duk irin wannan yana wuce mu a kowane yammaci ya wuce ba tare da mabin nan ba. Wani zai zo gefen masallaci sai ya tsaya suna shirar da wani har sai ya gana a daidaita, sai ya zo a daidaita. Kuma cikin duk wannan ɗabi'un mu ne gaba ɗayan mu, sai dai illa man rahima rabbuka wa qalilan ma hum, sai wadanda kaɗan daga cikin wanda Allah ya ji kansu. In yau ka ci nasara kan shi dan gobe ya murkushe ka, yau ka ci nasara, haka za ka yi ta jihadi da shi har ka samu ka hai. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna yin salati ga ɗayan ku matuƙar yana nan a majalisin da ya salla cikin sa, bai tashi ya bar wajen ba, yana zaune, to mala'iku na masa salati. Abinda ake nufi da salatin mala'iku, mala'iku suna yi masa addu'a. Gashi nan ya fassara shi, ya kuluna, yana fassara mana salatin mala'iku ga abin da suke cewa: Allahumma arhamhu, ya Allah kai masa rahama, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa. Abinda mala'iku ke cewa kenan an gama sallah kana zaune. Suna ta yi wa mutum wannan addu'a, ba za su gushe ba a cikin irin wannan hali. An gane ku? Malam yu'zi fihi, matuƙar bai cutar da wani ba a cikinsa. Cutarwa a nan gurin shine suka ce ta hanyar ka faɗa wani bakar magana kana cikin masallaci, ta hanyar kun gama sallah sai wani ya waiwaye ka sai ku rinka yi da wani kai da shi. Kaga da ka fara yi da mutane cikin masallaci, da ka cutar da wani cikin masallaci, to sai mala'iku su dakatar da wannan addu'ar da suke maka, wanda suka yi ta isa. Tunda ka shiga haƙƙin wani kai kuma sai a daka burki a ƙyale ka haka. Ma lam yuhdith fihi, matuƙar bai yi hadasi ba a cikin masallaci, shine bai yi abin da zai warware masa alwala ba. Idan yayi abin da zai warware masa alwala ko da rihi ne, to daga lokacin nan abin da ya samu na addu'ar ya isa, sai mala'iku su dakata haka. To dan Allah ka duba irin ababen da ke tara mutum lada masu tarin yawa, kama daga tafiya zuwa ga masallaci da zama jiran liman ya zo, ga ladan da ke ciki, bayan an kammala sallah zama da zaka yi a wajen ga kuma ladan da ke ciki. To wannan fa ko da ka zauna baka ce komai ba kenan, kana da wannan ladan. Ballantana idan ka zauna kuma ka shagaltu da wadansu zikirai tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An yi sallama, ka yi istighfari, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, allahumma la mana. Duk zikiran da annabi ya kawo duk kayi gurgudan hali. Kaga lada kan lada kenan, lada kan lada kenan. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa hadha lafzu Muslim, amma lafazin na Imam Muslim ne. Wa qawluhu yanhazuhu, da manzon Allah ce la yanhazuhu illa sala. Menene ake nufi da yanhazuhu? Huwa bi fathil ya, zaka yi wa ya'un ɗin nan fataha, wal ha'i, haka ha'un kai mata fataha, wa bizai kuma za ka karanta shi da zayun. La yanhazuhu ba la yanharuhu ba, dan idan ka sa ra sai ma'ana ta canja. Yayi mana dabtin sa dan mu furta shi daidai yadda manzon Allah ya faɗi shi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi ay yukhrijuhu wa yunhiduhu, ba abin da ya zaburar da shi, ba abin da ya fito da shi daga gida sai sallah ɗin nan, ba abin da ya fito da shi daga office din sa sai sallah ɗin nan. To wannan shine zai dace da falalan da aka ambata cikin hadisi. Na kace malam,
Wanda ya nuna cewa ya halatta masallaci kuskure ne.
a ba yin kuskure ba ne bayin hadisi a masallaci, amma dai yana nuna cewa ka rasa wancan ladan ne.
Ko da bayan ya fara wannan.
Ko da ka mai tabalan sai dai wani lokacin na gaba, amma nan dai ya wuce. Domin ai zaka fita, da ka fita kuma hukunci ya canja. Daga lokacin da mutum ya rihi cikin masallaci hukunci ya canja. Yin rihi cikin masallaci din ba cewa kayi laifi ta yadda an tanadar maka zunubi. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Amma dai zai kubuce maka da wancan abin da ya kamata ka samu na lada kenan. Na
Kan kalau kamar misalin da ka ba da. Idan ya zanto ba masallaci sai kuma wani abu ya same shi a hanyar masallaci. To wannan za mu ce mutum yake kamar da kace zai tashi bai niyyar zuwa wajen kowa ba, masallaci ne tafiya.
Eh, ya tsare shi a hanya.
Sai wani abokin mu'amala. Aka ɗan tsaya da wani sai ya shi sai ke yin sauri.
Wannan baya wargaza masa ladarsa, dan wani abu ne faru da ya zo kuma bai kautar da shi daga manufarsa ba ta tafiya masallaci. Wani abokin mu'amala sai ya tsayar da shi ya karɓi wani abu wajensa, ko suka wata magana, sannan kuma ya ci gaba da tafiyarsa, har yanzu na cikin ladansa. Na'am.
In ya alwala ya dawo wannan salati ne da yake masallaci ne.
A'a, an gashi wannan ya tambaya. Ya alwala dawo lokacin ya riga ya wuce kuma ai. Sai an sake yin wata sallar kuwa. Hadisi na gaba na 12, wa an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhuma. An karɓo wannan hadisi daga Abul Abbas. Shine Abdullah dan Abbas, Abbas kuma dan gidan Abdul Muttalib. Shi Abdullah dan Abbas wato shi da manzon Allah dan wa da dan kanin ciki.
Domin shi Abbas ɗin abokin haihuwar Abdullahi ne, wanda dukkan su ƴaƴa ne na Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas yana cikin matasan sahabbai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 20 ba gaba ɗaya. Amma ga yana cikin masana Alqur'ani mai girma saboda albarkar addu'ar Annabi. Dan Annabi ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani mai girma. Da haka sai zanto hujja a babin tafsiri. Har malamai da suke karkasa wato makaranta makaranta ta Alqur'ani gida uku: makarantar mutanen Madina, makarantar mutanen Iraq, makarantar mutanen Makka. To kaga sun yarda cewa makarantar da ta fi koshi da ilimin tafsiri ita ce makarantar mutanen Makka, saboda ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, ya ce waɗanda suka fi kowa sanin tafsiri su ne ahlul Makka, li'annahu asaba Abdullahi ibn Abbas. Saboda haka wato Allah ya ba shi ilimin Alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓo magana daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fi ma yarwi an rabbi, cikin abin da annabi ke rawaitowa kai tsaye daga wurin ubangijinsa, abin da ake kira al-hadisul qudusi, wato shine annabi ce Allah ya ce. To shi hadisul qudusi malamai sun yi saɓani, waɗansu suna ganin shi hadisul qudusi ainihin ma'anar hadisin daga Allah ne, lafuzzan da ke ciki da annabi ya amfani da su wasayyi'ati da munanan ayyuka, thumma bayyana zalika, sannan Ubangiji ta'ala bayyana haka a cikin littafinsa. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya bayyana wa mutane menene kyakkyawan aiki don su yi, ya bayyana wa mutane menene mummuna don su nisance shi. Daidai da kace innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Thumma bayyana zalika, Allah ya riga ya bayanin haka. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, dukkan wanda ya niyyaci kyakkyawan aiki falam ya'malha sai bai samu zartaswa ba ta fuskar aiki din, yayi niyya a zuci amma bai aikata ba da gabbai. Katabaha Allah Tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan, Allah zai cika masa sakamako kyakkyawa guda ɗaya cikakke. Kuma wa in hamma biha, idan mutum ya niyyaci kyakkyawan aiki fa amilaha kuma ya aiwatar a aikace, katabaha Allah azza wa jalla lahu indahu ashara hasanat ila 700 dhifin ila ad'afin katira. Ubangiji ta'ala zai rubuta masa sakamako in ma har ya zuwa ninki 10 sakamakon aiki ɗaya kyakkyawa, ko zuwa ninki 700, ko zuwa sama da ninki 700. Saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kaga idan mutum kyakkyawa ɗaya a masa sakamako 10 kyakkyawa, amma zuwa 700 kuwa saboda faɗin Allah ta'ala masal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kyakkyawan aiki, dukiya da mutum zai ciyar dan ɗaukaka addinin musulunci gaba, kowace dukiya ɗaya da ka ciyar za a ninka maka shi sau 700, domin kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka cikin ƙasa sai ta tsirar da zangarniya guda bakwai, ko zangarniya ƙwaya 100, kaga 700 kenan. To sai kuma ce wallahu yudha'ifu, kuma Allah yana ƙara ninninkawa akan 700 din fa liman ya sha, ga wanda ya ga dama gurgudan kyakkyawan niyya. Saboda haka duk wanda ya kyakkyawa wannan shine sakamakon sa. Wa in hamma bi sayyi'atin, amma idan mutum yayi niyyar aiwatar da mummunan abu falam ya'malha sai bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamila, to rashin aikata wannan zai sa Allah ya rubuta masa kyakkyawan sakamako guda ɗaya cikakke. Wa in hamma biha, idan mutum ya nufin mummunan aiki fa amilaha kuma ya aiwatar, kataba Allahu sayyi'atan wahida, Allah ta'ala zai rubuta masa mummunan sakamako guda ɗaya. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala cewa rahamarsa ta rinjaye fushinsa, rahamarsa ta yalwaci komai da komai. In ba haka ba da idan kai kyakkyawa guda ɗaya sai a baka sakamako nawa? Ɗaya. Amma ka duba yadda abin yake, ka yi nufin kyakkyawa guda ɗaya baka aikata ba, duk da haka sai a baka kyakkyawa ɗaya cikakkiya. Ka yi nufin kyakkyawa guda ɗaya ka aiwatar, sai a baka ninki 10 ko 700 ko sama da haka. Ka yi nufin mummuna guda ɗaya, daga baya sai ka janye baka aikata ba, sai a baka kyakkyawa guda ɗaya a sakamakon ka janye daga nufin mummuna ɗin. Ka yi nufin mummuna guda ɗaya ka aiwatar, sai a baka mummuna guda ɗaya. Kuma ka duba dan Allah wani abu da ke cikin hadisin da yake cewa a wato faman thumma bayyana zalika faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allah Tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Sai aka ce kamilatan.
Da aka zo wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan, dai duk da haka. Da wa in hamma bi sayyi'atin fa amilaha kataba Allahu sayyi'atan wahidatan, ba a ce kamilatan ba. Shi mummunan ba za a ce kamili ba sakamakon nasa, sai aka ce guda ɗaya. Duk wanda ya nuna fadar rahmar Ubangiji game da bayansa. To wannan hadisi yana da alaka ƙwarai da abin da aka yi babi akai, shine babin me kyautata niyya. Ga tasirin niyya, idan mutum ya nufin kyakkyawa bai aiwatar ba ma yana da lada, in ya aiwatar ninki 10, 700 zuwa sama da haka. Idan mutum ya nufin mummuna sai bai bar ya bar mummuna bai aiwatar ba, barin mummunan nan zai sa a bashi mai lada. Idan kuma ya aiwatar da mummuna guda ɗaya sai a bashi mai sakamako guda ɗaya mai muni. Duk wannan na nuna tasirin niyya. To amma ƙarin bayani akan wannan shine, mutumin da ya nufin mummuna bai aiwatar ba, mun ce za a bashi lada. To ya za mu haɗa da wancan wanda ya nufin mummuna bai yi ba kuma an ce na cikin wuta? Idzal taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Sabai suka ce ma ba'd al qatil,